Har yanzu kuma ina da shawara dangane da 'yan uwana, ba ma Cote d'Ivoire ba. Ba ma Cote d'Ivoire ba, 'yan uwana gaba ɗaya 'yan Nijar mazauna duniya duk inda suke, ina da shawara gare ku. Ya kamata a ce mu 'yan Nijar a dukkanin inda muke, kasuwanci ya ɗauke mu, sana'a ta ɗauke mu, Allah ya muna buɗi, to ya kamata a ce abin nan mu raba shi kashi uku. Tunda ba ƙasarmu ce ba. Kamar yanzu wanda ya faru nan ƙasar Cote d'Ivoire, 'yan uwanmu da dama an yi ma hasara, wasu an ɗauke musu kuɗaɗe, wasu an ɓata musu wurin sana'arsu, motoci, minana, ga suna abubuwa da dama, dukiya da dama an yi ma mutane hasararta. Kun gani. Kenan ya kamata a ce duk inda muke abin nan mun raba shi uku, mun bar shi can, mun bar kashi guda can ƙasar da ba tamu ba muna juya da shi, kashi biyu kuma. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wana 'yan Nijar baki ɗaya. Ina muku fata alheri, ina fata a yi sallar Juma'a lafiya dukkanin inda kuke ƙasashen duniya. To masha Allah. Ina so yi ɗan tsokaci kaɗan dangane da abin da ya faru da 'yan uwanmu mazauna ƙasar Cote d'Ivoire, masu neman halaliyarsu, masu neman zuhunsu. Ina so yi ɗan tsokaci kaɗan dangane da faruwar wannan abin. Duk da dai Ivoirian na san da ku ba yare na za ku ji ba, saboda zai yi da yaren Hausa. Amma duk da an kai na san da za ku samu fassara saƙona, insha Allah, a dukkanin inda kuke. Amma ku yi ganganci sosai, Ivoirian, ku yi ganganci, ku yi saurin ɗaukar hukunci da hannunku ba tare da ku yi ƙwaƙƙwaran bincike ba dangane da abin da aka yaɗa a réseaux sociaux. Ku yi ganganci sosai, ku yi ganganci. Bai dace ba, ba yau ba muke mu 'yan Nijar muka hulɗa da ku, ba yau ba. Depuis longtemps abu ne wanda tun kakanni da iyaye, tun azal ɗan Nijar da Ivoirian akwai hulɗa mai ƙarfi tsakaninmu da ku. Ba ma kasuwanci ba, hatta kai mu muna da auratayya tsakaninmu da ku Ivoirian. Ku kun sani, muna da auratayya tsakaninmu da ku sosai. Mahi yawa duk 'yan Nijar kin da ke kasuwanci can mahi yawa duk sun auri Ivoirian. Suna da 'ya'ya da su, suna da jikoki da su. Kenan kun ga abu ne wanda bancin ma'amala ta iyaka tsakaninmu da ku, akwai ma'amala ta kasuwanci, akwai kuma ma'amala ta haɗa zuriya tsakaninmu da ku. Kenan bai kamata ba da jin wannan abu a réseaux sociaux yana yawo, shi kenan sai ku ɗauki mataki da hannunku, ku samu mutanenmu da a can, ku ji ma wasu, wasu ma har ma ku fidda musu da rayuwa. Bai kamata ba. Ku yi kuskure sosai, ku yi kuskure. To muna fata wannan ya zamanto na farko, shine na farko, shine na ƙarshe. Dan mun ji ciwo, wallahi mun ji ciwo. Ya zamanto shine na farko, shine na ƙarshe. Kuma kar ku ce wai mu ɗaya ne ke zuwa ƙasar ku wajen nema, ku ba ku zuwa ƙasar mu nema. Duk duniyar ga gaba ɗaya babu ɗan ƙasar da babu cikin ɗan wata ƙasa, babu ɗan ƙasar da babu cikin wata ƙasa. Komi wadatar ƙasa, komi wadatar ƙasa sai ka samu ɗan ƙasar da wanda ya fita wata ƙasa wajen nema ko kasuwanci ko aiki da sauransu. Sai ka samu, babu jamais babu. Kenan kun ga ba daidai na ba. Yadda kun ka ɗauki mataki mara kyau ga 'yan uwanmu na can, mu ma in muka ce mu ɗauki mataki ga 'yan uwanku da annan cikin ƙasarmu, abin bai kyau. Bai kyau. Wallahi bai kyau. Da fata ku gyara. Ku gyara. Bai yi ba abin da kun kai. Bai yi ba. Kun yi kuskure sosai. Bai yi ba. Ina isar da ta'aziyyata ga 'yan uwana waɗanda suka rasa rayukansu sanadiyyar wannan mummunan abin da ya faru a ƙasar Cote d'Ivoire.
Ina fata kuma waɗanda suka samu rauni, Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ɗebe musu zahin ciwo.
Salut, salut, je suis Adama Daiko depuis Niamey. Nous sommes au Niger et je suis en compagnie de mes amis nigériens dans le cadre d'un projet de formation. Et nous avons appris avec beaucoup, beaucoup, beaucoup de tristesse ce qui se passe à Abidjan. Ce n'est pas normal. Je demande aux Ivoiriens d'arrêter toutes sortes de violences. Les Nigériens ne sont pas vos ennemis. La preuve, je suis avec des Nigériens. Malgré ce qui se passe, tout est calme ici. Nous vivons ensemble, on passe toutes les journées ensemble. Arrêtez, arrêtez de saccager les biens d'autrui. Protégez les Nigériens, ce sont nos amis, ce sont nos frères. La vidéo que vous avez vue, ça ne s'est jamais passé ici au Niger. Ça s'est passé ailleurs, au Nigeria. Ça n'a rien à voir avec le Niger. Merci beaucoup. Les gars, vraiment beaucoup de courage. Merci. Ensemble.
Masu kallon mu da sauran mu, kar ku manta, idan wannan bidiyo namu ya burge ku, ku danna mana like da sharing zuwa ga 'yan uwa da na arziki, kuma muna nan muna dakon ra'ayoyinku. Gode,